Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Dandalin Matasa. Shirin da kamar yadda aka saba yake mai da hankali game da rayuwar matasa, inda yake zaƙulo fitattu kuma jajirtattu a cikin matasan da ma waɗanda suke ba matasan ba, domin tattaunawa da su game da al'amuran da suka shafi rayuwar matasa, al'amuran da suka shafi wato abubuwan da su samar da ci gaba da kuma inganta rayuwar ta matasa. A yau wannan shiri namu ya samu bakuncin wasu daga cikin manya-manyan baƙi waɗanda suke masu ba da gudunmawa musamman a ɓangaren wayarwa da kuma faɗakarwa. Wato a ɓangare na dama muna tare da Malam Abubakar Rijau. A ranka daɗe, muna maka barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sannan a ɓangare na hagu muna tare da Malam Yahaya Abdullahi Birnin Gwari. Malam Yahaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka ainihin ambata muku, shirin Dandalin Matasa yakan mai da hankali wajen tattaunawa game da muhimman al'amura da suka shafi rayuwar matasa. A yau insha Allahu ta'ala shirin namu zai mai da hankali ne akan wani maudu'i da yake muhimmi, maudu'in da za mu iya cewa kamar yana ciwa matasa da ma dukkanin wani wanda yake himmatuwa da al'amarin matasa wato tuwo a ƙwarya. Wannan maudu'i shine wato rashin aikin yi ga matasa da kuma ainihin matsalar taɓarɓarewar tsaro. Wannan maudu'i yana da faɗi matuƙa kuma ya cancanci a mai da hankali a gare shi, musamman irin yadda wato abin ya ci ya cinyewa, musamman game da al'amuran da suke da alaƙa da nahiyar mu ta Afirka. Amma ba tare da na ainihin ja maganar ba, zan koma zuwa ga manyan baƙi na, inda kuma zan fara da ɓangaren dama na, wato Malam Abubakar Rijau. Malam, kaji wannan maudu'i da muka ko muke buƙatar tattaunawa akan sa a cikin wannan zaure namu na Dandalin Matasa a yau, wato rashin aikin yi ga matasa da kuma matsalar taɓarɓarewar tsaro. Ban sani ba ko wane shimfiɗa za a yi wa masu kallon mu da sauran mu musamman akan shi wannan maudu'i.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, kamar yadda muka sani, mun tsinci kanmu a wani yanki da muke kira Afirka.
Haka ne.
Kuma wannan yanki, alhamdulillahi, Allah ya azurta shi da zakakuran mutane masu basira, masu ilimi, masu hankali, masu tunani matuƙa gaya. So amma gaskiyar magana shine mun ɗan an yi abin da ake kira tsambare. Tsambare a tafiyar da muka faro da farko, za ka ga abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Amma zuwa yanzu halin da muke ciki, gaskiya abubuwan duk sun sauya ko kuma mu ce sun taɓarɓare.
Wato hannun agogo yana komawa
Ya koma baya entirely gaskiya. Misali idan muka ɗauki maganar taɓarɓarewar tsaro, in muka dubi taɓarɓarewar tsaro, ba za mu danganta taɓarɓarewar tsaro kai tsaye ba, dole sai mun haɗa shi da taɓarɓarewar ilimi. Saboda duk al'ummar da ta zama ba ta da ilimi ko kuma ba ta ɗauki ilimi da muhimmanci ba, so wannan al'ummar za ta ci gaba da ci baya har illa masha Allah.
Haka ne.
So idan muka dubi a lokacin da aka gina ƙasashenmu, mafi yawancin ƙasashenmu na Afirka sun samu 'yanci ne a shekarar 1960, mafi yawancinsu. So in muka duba daga 1960 zuwa yau, Wani irin ci gaba ilimi ya samu, wani kuma irin ci baya ya samu? Ma'ana, idan muka koma da harshen Turanci akan cewa progress and retrogression. So idan muka kalli abin, za mu ga a wancan lokacin a su shugabanninmu na wancan lokaci sun yi ƙoƙari suka gina wa'anda yanzu su ne shugabanninmu. Ba na tunanin a yanzu a wa'anda suke jagorancinmu akwai wanda yake mahaifinsa ne ibiya masa kuɗi ya yi firamare, ya yi sakandare, har ya je jami'a. Ba na tunanin akwai shi. So in har haka ne, me yasa ginin da aka yi shugabannin farko suka gina su, me yasa yau su kuma suka kasa gina 'ya'yansu? Bi ma'ana na mutane, matasa na yanzu suka kasa gina su ta ɓangaren ilimi. Na farko kenan. Sannan abu na biyu shine taɓarɓarewar rashin aikin yi. Misali, mutum ne ya wayi gari, ya yi misali an ci an matsa, an ce a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu. To ka kukulla faɗi nan, tashi nan, danna nan, miƙa nan, Allah ya taimake ka, ka gama karatu. To inda jan aiki yake shine ta yaya za kai ka samu aikin?
To wato ita ma wata rayuwa ce
daban. Sannan in ka dubi abin nan a baya da kana kafin ma ka gama jami'a, in ban manta ba, da yawan yawancin mutanenmu a wancan lokacin kafin ka gama jami'a ma, kana jami'a za a baka yar Volkswagen na hawa. Kafin ma kana cikin makaranta ma za a baka aiki.
Kusan kamar yadda tarihi ke nuna, wasu ma daga sakandare za su je su fara harkar koyarwa.
Fara aiki.
Haka ne.
To yanzu abun fa ya lalace, ba aikin. Sannan kuma ma yadda za a yi, misali mutum ko yana da zil na neman na kansa misali, ba jari.
Haka ne.
Saboda haka kasuwanci kuma bai yiwa ba jari. Saboda haka kaga abubuwan ko ina idan muka duba su, za mu ga akwai matsaloli ne ga sunan birjik, sai wanda kawai muka iya tunawa muka iya faɗa, amma abun ba shi da iyaka, yana da yawa fiye da duk yadda mutum yake tsammani.
To Allah ya saka da alkhairi da wannan shimfiɗa da aka yi. Kusan zan iya cewa wato ita wannan shimfiɗa ta Malam Abubakar Rijau ya taɓo ɓangaren ilimi, kuma ya taɓo ɓangaren shi kansa rashin aikin yi. Duk da na so a ce ya ƙara taɓa ɓangaren wato alaƙar shi kansa ma maudu'in rashin aikin yi ɗin da batun tsaro. To amma zan so Malam Yahaya ka dubi kunce ta yaya za a yi a samu daidaito akan shi wannan maudu'i namu game da harkar taɓarɓarewar tsaro da kuma rashin aikin yi.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd. A wannan maudu'i na rashin aikin yi ga matasa da kuma matsalan tsaro suna da alaƙa da juna. Ta yadda ku suka samu alaƙa shine, yau za a ce matashi ya yi karatu, ya gama, ga kuma kwalin digirinsa watakila, ya gama karaɗa ko ina inda ke tsammanin zai samu aiki, bai samu aiki ba. Gashi kuma yana da buƙatun rayuwa na yau da kuma kullum wanda yake son ya biya ma kansa buƙatu. Kuma watakila ma zai iya hangen ga wanda suka yi karatun can tare, ya riga ya haye, kila ya samu aiki yana biya ma kansa buƙatu, shi kuma ga yanan zaune a cikin matsin rayuwa. To kaga kenan a shi idan har ba mutum ba ne mai wanda zai iya kai zuciyarsa nesa, duk wani tayi da za a kawo masa, matuƙar ya san cewa zai samu kuɗi, zai iya karɓa domin ya afka. Kaga kamar misali wannan ta'addancin da ke damun mu, mafi akasari matasan mu sun shige shi ne sanadiyar rashin abin yi, saboda mafi akasari 'yan ta'addan suna amfani da kuɗi wajen jawo matasa wa'inda suke zaune haka nan ba su da aikin yi. To kusan zan iya cewa wannan maudu'in, wannan shine dalilin da yasa za ka ga ake samun taɓarɓarewar tsaro, kuma matasanmu da dama suke shiga cikin wannan harkar. Sannan kuma rashin aikin yi ga matasan ba wai iya abin da ya shafi matsalan tsaro irin wanda ake na satan jama'a ko wani makamantan haka ba, hatta gurɓacewar tarbiyya. Rashin aikin yi ga matashi yana haifar da gurɓacewar tarbiyya. Kaga matashi ya koma yana shaye-shaye, ya koma yana fisgen waya wanda yanzu ya zama ruwan dare, ya koma ga rayuwar shi baki ɗaya bai da wata manufa, saboda rashin aikin ya haifar masa da wannan, saboda yana tsammani idan ya wannan shaye-shayen zai samu natsuwa, alhalin kuma wannan abun ba shi ba ne zai samar masa da ainihin natsuwa. To saboda ina ga yadda aka yi wannan ainihin suka samu alaƙa da juna kenan. Rashin aikin yi shine yake haifar wa A samu daman jawo ra'ayin matasa su afka ma shi irin wannan aiki na ta'addanci da muke fama da shi. Sannan kuma bugu da ƙari, idan zan buga misali, kaga kamar zan iya cewa ni unguwar da nake a nan zaune a Kano, unguwar ta kasance a kwanakin baya idan ka shigo ta a daidai irin wannan lokaci da aka ce an yi sallan isha'i, to kana shigo ta za ka ga group group ne, rukuni rukuni ne na matasa, ga su ana shaye-shaye da sauransu. Wani lokacin ma sai mun yi bacci wurin ɗayan dare zaka ji hayaniyan sun fara rigima a tsakaninsu, har an kai matakin da a unguwar an fara kwacen waya. To sai aka samu wasu daga cikin matasa waɗanda suke da abin yin, suke da sana'a, kuma suke da ilimi, suke aiki da ilimin nasu, suka haɗu, suka haɗa kai, aka haɗa kwamiti na musamman wanda zai yaƙi wannan group ɗin da suke haɗawa unguwa. To yanzu zan iya ce maka a taƙaice, a sanadiyan wannan kwamiti ɗin da matasan suka haɗa kai suka fidda shi, yanzu haka wannan group group ɗin da suke haɗawa unguwan babu shi kwata-kwata, saboda an samu wasu daga cikin matasa waɗanda sun kasance sun ɗauki rayuwa ingantacciya, sun yi ƙoƙari sun gyara wannan unguwan. Kuma sanadiyan haka an samu wasu inda da suna cikin wancan group ɗin na shaye-shayen, su ma sun yi sha'awa sun shigo cikin wannan kwamitin da su ake wannan aikin na gyara.
Su ake gyara.
Yawwa, to kaga kenan a shi matashi madubi ne a cikin al'ummarsa. Idan har ya gyaru, to zai zama to sanadiyyar gyaruwar matasa da dama inda yake rayuwa. To saboda haka wannan maudu'i yana da alaƙa sosai da wannan rashin aikin yi da kuma matsalan tsaro. Matashi yana da rawar da zai taka sosai don ganin cewa an samar da zaman lafiya a yankin da yake. Sannan kuma matashi yana da rawar da zai taka idan wurin samar da rashin tsaro da kuma zaman lafiya a yankin da yake. So saboda haka a matsayin mu na matasa ya zama wajibi a gare mu ya zama da cewa mu samu haɗin kai a junanmu da kuma natsuwa, a ma'ana da kuma fahimtar juna. Wannan haɗin kan shi zai sa a zauna a san me ke damun ma sauran matasan da suka kasance ba sa aikin yau.
Haka ne.
Wannan idan aka zauna a nan ne za a fidda ma'ana mafitar da za a samu a samar da haɗin kai a cikin wannan al'umma, sannan kuma a samu zaman lafiya, a samu ma'ana ƙarancin masu shaye-shaye da kuma ainihin fisgen waya da sauransu da kuma masu zaman banza.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Malam Abubakar Rijau, ka ji bayanin da shi ɗan uwa Malam Yahaya a Birnin Gwari game da abin da yake da alaƙa da ita matsalar tsaro da kuma rashin aikin yi. Kusan za mu iya cewa wato kamar abin kamar ɗan juma ne da ɗan jummai.
Gaskiya.
Idan ya zamana kenan a bayanin da shi ya gabatar, rashin aikin yin shine ya buɗe ƙofar wataƙila fitintunun da muke gani. Amma ba kwa ganin cewa wato kamar akwai wani ci gaba yanzu game da irin sana'o'i da kuma ayyuka da ake da su na sa kai da wataƙila shi matashi zai iya dogara da kansa ba tare da ya jira gwamnati ta masa wani abu ba? Wataƙila wani ya iya cewa sakaci ne da kuma cima zaune ko kuma rashin cika lokaci da aikace-aikace ya sa wasu matasan suke tsintar kansu a ainihin ko in ce sun saki layi maimakon sun bi titi kamar yadda kowa yake bi.
Na, to, al'amarin zan iya cewa zan iya kiran shi a kamar za a ce ruwa ne ya ƙare wa ɗan kada kuma bai gama wanka ba.
To, to,
Idan muka kalli abin a fuskoki guda biyu.
na'am.
Fuska ta farko shine misali a sana'a, kamar yadda na faɗa a baya, ba za ta yiwu ba sai idan mutum yana da jari.
Na'am. Haka ne.
To, yanzu an wayi gari misali za ka nemi yadda za ka rayu ta ɓangaren sana'a.
Na'am. Eh.
To in ya zama baka da jarin nan fa, to ba yadda za ka yi.
Na'am. Eh, na'am.
A wasu ƙasashe da suka ci gaba, har ma a nan ƙasashenmu na Afirka wa'yansu, za ka ga ana ba da tallafi iri-iri wa matasa.
Haka ne.
Amma inda gizon ta ke saƙa shi ne, rijiya ta bayar, guga ta hana.
Ko gata. To.
Gwamnatoci suna iya bakin ƙoƙarinsu wani bi domin su ga sun ba wa matasa jari saboda kar fureja ya ragu musu na mutane su je su nemi na kansu. Sai ka ga mutanen da aka ɗora wa alhakin yin wannan abin, an zo an saka siyasa a ciki, sai ya zama to za ka ga sai ɗan wane ko wanda yake siyasar mu ko wanda yake ra'ayinmu shi ne za a bawa.
Na'am.
Madadin abin ya je ga hannun waɗanda aka yi don su,
wato wanda suka cancanta kenan.
Wanda suka cancanta a taimaka musu. Sai ka ga a'a, ba su ake ji da su ba, sai ka ga ana ƙoƙarin a je a ba wanda yake ra'ayin siyasar mu, ko wanda yake bin mu, ko kuma ɗan uwana ko ɗan uwan matata, ko irin wannan abubuwa.
Wato san rai kenan ya shiga cikin al'amarin.
Son zuciya. Son zuciya. Amma ana yi. To amma me? Saboda rashin abin da ake cewa monitoring, waɗanda suka sa ai abin ba sa bibiya su gani shin ana yi, menene ƙarfin aiwatarwar da ake yi na wannan abubuwa misali. So ba a samun wannan. Abu na farko kenan.
Haka ne.
Sannan abu na biyu shine, in ka dubi yatsun hannunmu ma, Allah bai mun su ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Wani yana da dogon tunani, wani yana da haƙuri, wani baya da shi.
Gaskiya ne.
A kamar maganar da shi dan uwa Malam Hayayi, za ka ga mafi yawanci ana amfani da a halin da mutum yake ciki, sai a yi amfani da shi, sai a samu nasara akan abin da ake son a biya buƙata.
Haka ne.
Misali, yanzu in muka ɗauki ta'addancin nan da ake yi, mafi yawancin shi ana samun mutane ne da a turanci ake cewa frustrated, mutanen da sun riga sun zama ba su da ma'ana manufa a rayuwarsu misali.
Wato tunaninsu gaba ɗaya To
ya rushe. Su ne ake amfani da su, sai a zo a yi duk abin da ake so a yi. Saboda dama su tunaninsu ya za a yi su ji daɗin rayuwarsu.
Haka ne.
Kamar yadda ma ɗan uwa ya ce, za ka ga misali wani tare kuka taso, ajin ku ɗaya a makaranta, ƙila ma ka fi shi ƙoƙari.
Haka ne.
Amma saboda kai ba ka da, ko kuma iyayenka, ko kuma ba ka da mai ido a kwalli a sama, sai a wayi gari shi wancan an kai shi wani matsayi, ko kuma shi ya samu wani tallafin da kai da kake da damar, kake da ilimi da fasahar da ganewar yadda za ka yi, ka rasa.
Wataƙila sai ya kasance ma har rayuwar ta ƙare ba a kai ga samun kwata Na wancan wanda.
ba a yi ba, Ba a kai ga nasara ba. So kaga irin wayannan abubuwan idan muka dube su, su ne ummul aba'isu na kai mu matsayin da muke ciki.
To Allah ya kyauta. Wato a taƙaice za mu iya cewa san rai da kuma rashin bibiyar abubuwa, sakaci kenan, yana daga cikin abin da ya sa musamman al'ummarmu na Afirka suka tsinci kansu, musamman akan taɓarɓarewar al'amura, musamman a ɓangaren tsaro da kuma rayuwar su kansu matasa.
Ai ɓangaren tsaro in muka shiga,
Ko da yake abubuwan da yawa wani za mu
idan muka shiga maganar tsaro, wato abin sai ya baka mamaki.
Haka ne.
Saboda me? Akwai wasu abubuwa da yake mu muna yawo muna gani, wasu mun gani, wasu an yi an ba mu labari, wasu mun gani ma da idonmu.
Haka ne.
Yadda abubuwan suka lalace, yadda shi kan shi tsaron a baki kawai ake faɗin shi, tsakani da Allah.
To Allah ya kyauta. Kafin mu dawo zuwa gare ka, bari mu koma zuwa ga Malam Yahaya. Malam, ka ji bayanin da Malam Bakar Rijau ya ainihin shimfiɗo ya kuma kwararo.
Gaskiya ne.
Idan muka dubi abin da ya faɗa ta wata fuskar, wato kamar su matasan rashin aikin yi da kuma wataƙila halin ko in kula da kuma wofantar da su yakan iya sanya kowace irin guguwa ta zo ta tafi da su, da mai kyau da mara kyau.
Gaskiya ne.
A matsayinka na matashi wanda yake kuma rayuwa da matasa, kuma yake ta ƙoƙarin wayar da kan matasa, shin ku a matsayinku na matasa kun gaza ne wajen nuna wa su 'yan uwanku matasa irin hanyoyin da ya kamata su bi su kyautata rayuwarsu, su kuma kyautata rayuwar al'ummar da suke rayuwa da su, suke tsintar kansa irin wayancan hanyoyin da suke tsammanin wato kamar hanyoyi ne masu ɓullewa, alhalin hanyoyi ne da za su cire musu nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi da ma rayuwar da suke ƙoƙarin ganin cewa sun gina? Misali, mutum ya tsinci kanshi harkar ta'addanci ko abin da yake kullum zai dinga wasan ɓuya ko na bai kama da haka. Shin ba wani kira da ake yi na wayarwa ko faɗakarwa ga su kansu matasa akan haka?
To alhamdulillah, kusan zan iya cewa kamar ko tsakanin ɗa da mahaifi ne, ka san an ce za ka haifi mutum ne a ba ka haifi halinsa ba.
Haka ne.
So da yawa da tari a kullum mun kan yi ƙoƙari wajen wayarwa matasa da kai akan abin da ya kamata a ce su yi. Muna amfani da social media, musamman yadda yanzu ita ce kusan ruwan dare, wajen wayar musu da kai. Sannan kuma mun ƙirƙiri, musamman ka gani a yankin da nake na Birnin Gwari, akwai ƙungiyoyi wayanda muka ƙirƙira, wanda ita wannan ƙungiyar musamman muna wayar da kan matasa ne akan ya za a yi su tafiyar da rayuwarsu akan saiti, ya za a yi su dogara da kansu, ya za a yi su nema ma kansu ilimi ingantacce. To amma yanzu so da yawa da dama za ka ga wani abin da kake gaya mai daban, shi kuma abin da yake tunani daban. Kamar yadda dan waya faɗi, saboda son zuciya da kuma kila watakila ya ɗauki rayuwar gasa. Na hangi aboki na wani yana hawa mota kaza, ni ma duk yadda zan yi yana hau irin wannan motar misali. Sannan kuma idan muka ɗauka ko a zamanin annabawa, akwai annabawan da suka akwai ka kamar misali kamar Annabi Musa, ai ya daɗe yana wa'azi da kuma kiranye ga ainihin waɗanda suka fanɗare, amma ba a cikin takaitaccen lokaci suka ainihin ansa wannan da'awar ba. Da manzon mu sallallahu alaihi wasallam shi ma ya daɗe yana da'awa. To saboda haka mu ma karan kanmu mun kasance a yaushe muna kiran 'yan uwan matasa akan su zo a dunkule guri ɗaya. Wannan haɗin kan shi zai sa a zauna a tattauna abubuwan da yake damun matasan da kuma hanyar da za a bi domin magance wannan matsala ɗin na zaman banza da kuma amfani da ake yi da su. Musamman idan muka ce idan yau aka ce siyasa ta gabato, so za a ga ana amfani da matasa da dama, ana ba su kuɗi, suna shan miyagun ƙwayoyi da makamai, ana amfani da su, ana zuwa ana sara suka da su. Da wannan lokacin ya wuce shikenan za a watsar da su.
Wato su waɗanda kenan ake tunanin za su iya jagorantar matasan ko su sauya rayuwarsu daga hali mara kyau zuwa mai kyau, sai kuma su yi amfani da matasan su tafi da su da wata hanyar da za su ƙara rusa rayuwarsu don cimma wani ƙudiri nasu.
Kwarai da gaske haka abin yake kasancewa. Za su jawo su a daidai wannan lokacin domin biyar bukatan kansu. Da an ce kuma lokacin ya riga da ya wuce, sun riga sun samu abin da suke so. To ko da matasan sun dawo daga baya sun nuna ga suna bukatan a taimake su, ba za a kalle su da idon mutunci ba, saboda su tun farko matasan sun riga da sun zubar da mutuncinsu a gaban wa'annan jagororin. Amma inda a ce a matsayinka na matashi wanda ya karatu kuma daidai gwargwado yana da sana'a, ya taƙaito akan abin da yake yi, to a duk lokacin da ka je gaban wani jagora ka nuna masa ga buƙatar ka, zai tsaya saurare ka, saboda ya san cewa ba ka zo maula ba ne ko roƙo a gurinsa. Ya san cewa ka zo ne domin al'ummarka da kuma ƙasar ka gabaki ɗaya. To amma mafi akasari matasanmu su suke ba da mu a wajen jagororin nan. Idan yau sau da yawa da dama akwai wani ɗan siyasa wanda na sani, wani matashi ya je ya same shi akan yana buƙatar a taimaka masa. Shi taimakon da yake sa a masa shi dai a bashi kuɗin da zai kashe. Sai ɗan siyasa ne ce shi ba zai ɗauki kuɗi ya bashi ba, ya dai gaya masa menene yake da buƙata, wasu irin kasuwanci yake so ya yi, ko kuma wace irin makaranta yake so ya yi ya je karatu a kai. Shi wannan ɗan matashin ya nuna shi san kuɗi ya dai fi son a bashi kuɗi ya je ya amfana da su. To da ɗan siyasan ya lura da hakan sai ya ainihin fita batunsa. To kaga a nan shi wannan kwata-kwata bai san ma menene yake masa ciwo ba, bai san menene rayuwa ba, tunda kaga ana an yi ƙoƙarin a taimake shi. Sannan kuma kamar maganar da ake yi na basussuka da ake barawa domin matasa su taimaki kansu, so da yawa da dama akwai matasan da suke samu. Ni na san akwai matashin da ya samu irin wannan bashin da ake badawa daga gwamnati, ana bashi kuɗin kawai ya je ya kwashe ya je ya siyo babban waya. Kai da aka baka ka je kai kasuwanci, amma kuma ka je ka kwashe ka je ka sai babban waya, saboda kawai ya zama cewa shi ma ya zama to cikin abokai ana ke raini da shi. To kaga a nan ta wani ɓangaren za mu idan muka duba da kyau matasan suna da nasu laifin.
Haka ne.
Saboda an baka ka je ka taimaki kanka, amma ka je ka sai abin da ba zai taimake ka ba. Sannan kuma ta wani ɓangaren tunda an ce bashin gwamnati ne, ai bai zama dole a zo a ce za a biya ba, saboda haka bari in ta kashewa. Da yawa da dama matasan mu abin da ke faruwa kenan.
Ba tattali kenan.
Yawa, babu tattali. Da dama sun samu damar amma kuma sun ainihin yi watsi da ita.
Haka ne.
Sannan kuma sai abin da ya shafi matsalan tsaro ne, bugu da ƙari. Zan taɓo abin da ya shafi ɓangaren mu na yankin Birnin Gwari, wanda kusan kowa musamman a nan arewa in aka ce Birnin Gwari a dai wannan karin da muke ta riga ta yi shuhura, ta yi ƙaurin suna akan abin da ya shafi matsalan tsaro. Domin Allah a lokacin da matsalan tsaron Birnin Gwari ya zo, kafin abin ya kamari zuwa yanzu, an yi ƙoƙari da kuma ya zaya a jawo shugabanninmu ɓangaren addini, sarakunan gargajiya da kuma 'yan siyasan, ya zaya a jawo su a faɗakar da su akan ga abin da ke faruwa, amma abin ya sutura.
Ba kuma komai ya jawo haka ba illa rashin haɗin kai da ake samu ta ɓangaren malaman addinin da kuma ɓangaren sarakunan gargajiya da kuma ɓangaren 'yan siyasa. Ba a rashin murya da magana ɗaya tana ɗaya daga cikin abin da ya ta'azzara matsalan tsaron yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari.
Sakaci dai da
Yawwa, sakaci. Sannan kuma su kuma matasan sun ƙi yadda a zo a haɗa kai a ainihin ƙagi wata ƙungiya ta musamman wacce za su riƙa an karar da wa'annan jagororin akan halin da abin da ke faruwa, saboda kowanne ya fara maganan za a jawo shi a sai shi da kuɗi, shikenan sai ya shiru.
Haka ne.
Da an dan baka yan canji, an jawo ka a ɗaki, an ce ga wannan ka shiru, shikenan. To kaga a nan mu za mu iya cewa a halin da muke ciki a yanzu a Birnin Gwari, dan yanzu haka maganan da muke yi, sati 2 da suka gabata babu network, an yanke gabaki ɗaya, ba maganan sadarwa. Duk kuma sanadiyyar matsalan tsaron nan. Matsi ya ƙaru sosai, ba magana hawa babura, abin hawa mai taya biyu, duk kuma sanadiyyar matsalan tsaron nan. Kuma har yanzu bayanin da ke shigo mana, iya ma'ana jagororin sun ƙi haɗa kai domin su yi magana da murya ɗaya domin a shawo kan wannan matsalan wannan tsaro.
Ita wannan matsalar. To Allah ya kyauta. Wato abubuwan da yawa kuma, kamar yadda ka faɗa, wato kamar akwai rashin haɗin kai kuma da sakaci da nuna halin ko in kula ta ɓangaren su kansu shugabanni ko jagorori, da su kansu matasa ba su san me yake musu ciwo ba ko ba su san hanyar da za su bi wajen nema kansu haƙƙi. Duk abubuwan nan za mu iya cewa suna cikin wannan matsalar ta ita kanta taɓarɓarar tsaro. Malam Abakar Rijau, ka ji bayanin da Malam ya yi kuma ya kakkawo misalai da kusan za mu iya cewa yankin da yake, duk da kusan ita wannan matsalar da muke tattaunawa a kai da shi kansa rashin aiki da ita kanta matsalar tsaro, matsala ce da za ta zamanto ruwan dare a nahiyoyinmu na Afirka, musamman yankin Afirka ta Yamma. Kuma a daidai kan gabar ita wannan lokaci kun yi bayani game da shi kansa rashin aikin yi, kun yi nuni akan batun irin yadda su jagorori a baya suka kasance suka ribaci rayuwa ta hanyar jagororinsu da suka shugabance su, su kuma suka kuma samu nasara. A yanzu muna maganar rashin aikin yi da rashin haɗin kai yana daga cikin abin da ya jawo wa'annan matsaloli. Idan muka dawo muka duba abin da yake gudana a aikace a ƙasa yanzu, akwai ma'aikatu da yawa masu zaman kansu mabambanta da suke ba da damammaki ga matasa da masu sha'awar gudanar da ayyuka a irin wayannan ma'aikatu. Akwai sa irin kasashenmu na yankin Afirka, musamman irin su Najeriya, makarantu da sauransu. Ba ka ganin wayannan za su iya taimakawa wajen ganin cewa an samu daidaito ta inda za a samu abin yi kuma a kau da kai ga fadawa zuwa ga irin wayancan abubuwa da za su iya zamantowa halaka?
Eh to, alhamdulillah, za mu iya cewa suna taimakawa. Suna taimakawa matuƙa gaya, amma abun dambuwa in yi yawa baya jin mai.
To.
Idan muka kalli mutumin da ake tunani ya je ya aiki, ai na ga sai yana da ilimin ne zai yi aiki.
Haka ne.
Ba wai muna against shugabanni ba ne, a'a, muna tuna musu ne su tuna yadda aka yi musu su a baya, su sani kuma nauyi ne da ya hau kansu wanda ya kamata su sauke, su yi tabbatar da cewa sun yi wa al'ummar da suke wa jagoranci yau, su gina su domin su zama shugabannin gobe. Misali, idan muka kalli private organizations da suke da abin nan, za su ba mutane aiki. Private organizations su ne ma suka fi cancantar mutane su dogara da su, saboda me? Ita gwamnati abin ya yi mata yawa, in muka kalli abun a wani ɓangare.
Haka ne.
To amma shin private organizations ɗin nan suna kiyaye haƙoƙin mutanen da suke ɗauka aiki?
To.
Abu na farko kenan.
Wato wannan ma yana daga cikin abin da ya kamata a lura da shi.
A lura da shi.
To.
Na farko kenan. Sannan abu na biyu shine, shin mutumin ma da zai je aikin ya samu ilimin? Yanzu abin da zai baka mamaki, misali, in ka dubi mafi yawanci, ban ce duka ba, mafi yawanci makarantunmu na gwamnati, abin da suke biyan ma'aikatansu su koyar da ɗalibai ya fi abin da makarantu masu zaman kansu suke biya.
To amma su makarantun gwamnatin sun ba da dama Ko sun buɗe ƙofofi a samu damar ɗaukar ma'aikata irin adadin da ya kamata?
Eh, suna ɗauka. Ka fahimta? Suna ɗauka, amma abin da zai baka mamaki shine shi malamin da ake biyan shi wancan kuɗin fiye da wancan abin nan ɗin, shi zai ɗauki yaron shi a babur ya kai shi makarantar kuɗi. Kaga shi bai yarda da abin da yake yi ba. Sannan da yawa 'yan siyasa
Ba ka ganin hakan yana da asali tunda su kansu kusan galibi jagororin, idan ana buga misali da su, su ma kusan yaran nasu a irin wayannan makarantun sai yake, watakila wasu ma ba a ƙasashen su suke ba, wasu ƙasashen suke tsallakawa. To watakila ko koyi ne da su jagororin ya sa su ma na ƙasa da su suka
To yanzu misali idan muka ce koyi ne, ai kakan yi koyi ne da abin alheri.
Haka ne.
Ba akasin alheri ba.
Gaskiya ne.
Kai ne yanzu na ajiye ka na ce ka yi mun tambayoyi. Kawai da ka tashi kana yi mun tambayoyi, amma ina biyan ka haƙƙinka. Sai ka zo kuma za ka sai kai kuma ka kasa yadda. Kai kasa yadda da abin da kake yi. Saboda me? Da yawan malaman nan ba su amince da abin da suke koyarwa ba ne, shi yasa suke ɗaukan 'ya'yansu suna kaiwa wani wuri. In misali kaddara ka yadda da abin da kake koyarwa, to me ya hana ka bar ɗanka a wurin da kake koyarwa?
To amma Watakila wasu daga cikin malamai za su iya cewa, to Malam Abakar Rijau da yake faɗin wannan bayanin, shin ko yana bibiyar irin su makarantu na gwamnati suna wadatar da ma'aikata da kayan aiki da kuma abubuwan da za su kyautata ilimi ko su zamanantar da shi kamar yadda makarantu masu zaman kansu suke?
kai ka koya masa. Eh, to kaddara mu ce ba sa samu. Sakacin gwamnati ne wannan. To su ma akwai nasu sakacin. Me yasa ba za su yi magana su ce ba mu da kaza, ba mu da kaza ba, shi yasa muka kasa?
Na'am. To.
Ka gane? Saboda haka abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, idan muka kalli abin, misali kai ne fa ana biyan ka da yawa, kuma zan na koma baya, 'yan siyasa sun lalata mana harkar ilimi. Mutum zai yi bangar siyasa ya gama, sai a dubi to tun da an gama yanzu wani kana da sakandare? Eh, ina da ita. Sai ya ɗauko, sai a ce mashi je ka ka koyar.
Wato shi harkar ilimi ba a lura da ƙwarewarka.
An mai da shi wani abu da ya zama kawai kamar mu kira shi Poverty alleviation.
Alfarma.
Poverty alleviation. Mutane kawai waɗanda suka zama sun zama ba su da wani abu, ko kuma ana ganin kawai tun daga wata dama kawai je ka ka koyar.
To kaga kenan dai idan an dawo za mu iya cewa sakaci da su irin wayannan makarantun shi yasa watakila su kansu waɗanda suke cikin layin ba sa gamsuwa da tsarin aikin, sai su tafi zuwa ga
Yanzu misali zan baka wani misali. Akwai malami na yana koyar da ni lokacin ina firamare 2 ne ko 3. Aka ce mai ya zo ya yi takarar kansila. Ya ce shi ba zai yi kansila ba, ya fi sha'awar ya ci gaba da koyarwa. So su kansu mafi yawancin malaman da muke da su yanzu ba su da sha'awar koyarwa a zuciyarsu. Kawai less privilege ne ya kawo su, shi yasa suke koyarwar kawai alal lalurati.
To abin ya zama kenan lallabawa. Kuma tattaunawar da muke yi, duk da watakila wani mai saurare ya cewa kamar an sauka kan layi, amma za mu iya cewa watakila taɓarɓarewar wayannan al'amura suna daga cikin abin da ya sa aka sauka akan layi, kuma sakamakon baya yin daɗi, inda kusan watakila aikin idan za ka je ka yi ba zai yi kyau ba. Sannan kuma watakila kuma shikenan idan ya zama cewa kai baka samu abin da ya kamata ba, kuma sai ka saki layi ko kuma ka je inda kake ganin zai fi sauƙi a gare ka, watakila kuma ba zai yi wa ita ƙasa daɗi ba ko al'ummar da kake rayuwa da su daɗi.
Gaskiya ne. A yanzu idan ka kalli mafi yawanci tun shigowar, misali zan baka shigowar wannan gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari, ta yi ta magana akan cin hanci da rashawa.
Haka ne.
Za a magance, za a magance, za a magance. So cin hanci da rashawa da kake ganinsa yana cikin ummul aba'isin matsalolin da Suka yi wa wannan ƙasar katutu, misali Najeriya kenan, da mafi yawancin ƙasashenmu na Afirka.
Haka ne. Haka ne.
Saboda me? Idan ka kalla muna maganar taɓarɓarewar tsaro, sai ka je ka duba ya ake ɗaukar jami'an tsaron su kansu.
To.
Sannan shin ana ba su kayayyakin aikin da ya kamata? Wannan na ɗan yi maka shimfiɗa ne wanda in ka yi tambaya akan maganar tsaron zan fito maka da maganganun yadda suke.
Eh. To ba dama, bari mu dawo zuwa ga shi Malam Yahaya.
Na'am.
Ka ji bayanin da wato Malam Abubakar Rijau ya kwararo, yadda za mu iya cewa shi dama an ga jiya an ga kuma yau, kuma ko ce an ci rabon jiya kuma ana ci
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Batun da yake yi kusan kamar cancanta cancanta, kusan yana daga cikin watakila abin da za mu iya cewa yana taka rawa wajen kai kama san me kake yi ko ka ribaci ma kai kanka rayuwarka. Ba ka ganin kenan su matasa, idan mun lura da maganar Malam Abubakar, kamar har yanzu tare da duk damammakin da watakila suke da su, su ne suke wahalar da kansu, ba sa ɗora kansu akan hanyar da ta dace, shi yasa watakila aikin baya musu daɗi, ko kuma su ɗora kansu wato wani nauyi, ko kuma su ɗora kansu abin da ba su kai zuwa gare shi ba, sai su tsinci kansu ba aikin, kuma sun zo sun zama kamar wani nauyi ko cutarwa ga al'umma. Shin haka abin yake ko kuwa?
Eh, gaskiya da wannan dan wannan kusan zan iya cewa mafi akasari matasanmu na yanzu, mafi akasari, ba zan ce duka ba.
No.
Kamar yadda na faɗa a baya, sun ƙi tsayawa su san menene ya cancanta da su.
No.
Sannan kuma ba komai yake jawo haka ba illa gasa. Ma'ana a duk lokacin da a matsayinka na matashi ka ɗauki rayuwar gasa, ka ce ni sai na yi abin da wane yi, kuma alhalin ka san cewa wannan fa wanen da kake cewa sai ka yi abin da ya yi, ya fi ka komai, ma'ana na morewar rayuwa. To kaga kenan idan ka matsa ma kanka cewa sai ka yi abin da ya yi, na farko za ka iya sauka turba, ma'ana za ka iya afka ga halaka.
Haka ne.
Sannan kuma na biyu, a ƙarshe ba za a samu sakamako mai kyau ba. Za ka kasance kai baka kai ga abin da ya kai yana yi ba, sannan kuma za ka zauna babu cas babu as, ma'ana babu wani abin yi kenan.
Haka ne.
To yau inda a ce yau matashi kullum yana zama yana tunani akan shin wace hanya zai bi domin ya amfani, ma'ana al'umma su amfani shi, ma'ana shi ma ya amfani kansa da 'yan uwansa.
Haka ne.
To ina mai tabbatar da cewa inda a ce tunanin matasan mu gabaki ɗaya zai zamanto a hakan, to haƙiƙa za a samu ƙarancin ma'ana rashin ma'ana matasa masu wa'inda ba su aikin yi kenan.
Haka ne.
Inda a ce suna tunanin da ya dace a kansu. Mu sani cewa kamar yadda shi Malam Rijau ya faɗa, gwamnati ba za ta iya ba ma duka kowa da kowane matashi aiki ba.
Haka ne.
To me ya kamata kai a matsayinka na matashi? To ka bi hanyoyin da ya kamata ka bi domin ka samar ma kanka hanyar dogaro da kai.
To.
Kasuwanci, duk da an ce kasuwancin nan tabbas bai yiwuwa sai da jari. Amma menene, akwai kasuwancin da ba dole zaka ce sai ka fara da manya-manyan kuɗaɗe ba.
Haka ne.
Ka fara da ɗan abin da yake a hannunka, kana ririta shi, kana ainihin kana rainansa a hankali a hankali, ka sa haƙuri da kuma gaskiya, wanda ita ta yi ƙaranci a wannan lokaci da muke ciki.
Na.
Gaskiya ta yi ƙaranci, wanda idan har yau ka sa gaskiya a cikin al'amarinka, duk abin da kake za ka samu nasara. Kamar misali, akwai wani bawan Allah yana ma'ana yana son ya fara kasuwanci, sai ya zo ya tambaya akan cewa, ma'ana ya zo tambayi wani malami, ya ce gashi da kuɗi yana son ya fara kasuwanci, kuma kuɗin ba masu yawa ba ne, wani irin kasuwanci ya kamata ya yi?
Gaskiya ne. Eh.
Sai malamin ne ya ba shi shawara ya ce akan cewa ya je ya siyo rake ya ci gaba da sana'ar rake.
To. Haka ne.
Ya ce sannan kuma sai mai, ya ce sannan kuma ka sa gaskiya a wannan kasuwancin naka. Ana nan ana nan, wannan bawan Allah ya je ya so rake. A tashin farko ya so mai zaki. Nan da nan yana fita ya sai da raken nan, yana a sai rake mai zaki, a sai rake mai zaki.
Na.
Rake nan da nan ta ƙare. Sai washe gari ya je ya ƙara siyo rake, ashe wannan raken ba mai zaki ba ne kwata-kwata, ba ta zaki, kuma duk ya kwashe kuɗin ya siyo.
To.
Gashi kuma yankan da ya yi ya yi tsada fiye da yanda ya yanka mai zaki.
To.
To sai ya yanka wannan raken, ya je yana tafiya unguwa unguwa yana a sai rake amma mara zaki.
To.
Mutane suna ta mamaki, rake mara zaki. Sai dai mutum ya ɗauka ya ce gashi a bani, zai ce babu zaki, ce bani, saboda mutane suna tsammanin kaman ko zaulaya ne. Sai mutum ya sha zai ce to malam na ji ba zaki, sai ai dama na gaya maka.
Haka ne.
Duk inda zai ce a sai rake mai zaki, sai ya ganin da mutane sun zo suna siye domin su ji mara zaƙin ne, ma'ana mara zaƙin ne. To.
To a ƙarshe duk wanda ya ce malam ya haka, ya ce ai dama na gaya maka babu zaki. Haka nan ya sai da wannan raken ta har ya samu riba fiye da yadda ya samu na mai zakin ajiya. To me ya zama mai haka? Gaskiya. Saboda ya faɗi gaskiyan asalin ga yadda raken take, babu zaki.
Haka ne.
To abin da nake son haska matasan ma'anan shine ba ka samun kasuwancin ba, a'a, gaskiyar. Idan ka kasance kana da gaskiya a kowane irin hulɗa kake na kasuwanci, to za ka daɗe kana yi, kuma Allah zai ci gaba da sanya maka albarka a cikin al'amarinka. Saboda haka yanzu abin da nake son ƙara jawo ma matasa hankula anan, tunda aikin yayi wahala na gwamnati, mu yi ƙoƙari a koda yaushe muka tunanin ya za mu samu kanmu sana'ar da za mu riƙa yi ta hannu. Kada mu raina sana'a ko mai kankantar ta. Akwai mutanen da dama wanda suka shuhura yanzu, inda za su baka tarihin yadda suka fara da kasuwancin su, zaka sha mamaki, zaka ce kai naka ma ashe mai sauƙi ne, ka fara da sauƙi.
Ko ka fitar da rai ma.
Yawa, sai ko ka ma fitar da rai.
Haka ne.
To saboda haka ina kira ga yan uwana matasa akan cewa mu daina raina sana'a ko mai kankantanta, mu kuma daina kallon wanda ya fi mu. A koda yaushe mu riƙa kallon wanda muka fi. Hakan zai sa mu riƙa gode ma Allah a koda yaushe, kuma kasuwancin da muke ko kuma in ce hududin da muke ya ci gaba da bunƙasa.
To Allah ya saka alkhairi. Amma Abubakar Rijau, a gurguje, ka taɓo batun tsaro, kuma za mu iya cewa kamar tsaro yana daga cikin abin da kusan gwamnatoci suka fi ba da dama a kai, wanda a kullum ana buɗe gurabe na aiki, matasa suna cikewa. Amma kamar kana so ka ce wani abu, shin adadin ne bai isa ba, ko kuma a'a dama ce, ko kuma a'a wa'inda ake ɗauka ne ba su cancanta ba?
Na'am, duka biyun akwai. Na farko, adadin bai kai ba. Misali, mu dubi ƙasashen da suka ci gaba na duniya. Misali, mu ɗauki birnin New York na America kawai. Suna da 'yan sanda wanda 'yan sanda sun fi komai ƙarfi a harkar tsaro. Suna da 'yan sanda 36,000 a state ɗaya, a jiha ɗaya. So sai ka auna mu a ƙasar mu, misali Najeriya, muna da 'yan sanda guda nawa a jiha ɗaya? Sannan yau an wayi gari a ce jami'in tsaro wanda zai je ya tsare ka zai zo maganar cin hanci da rashawa sai ya biya kuɗi sannan a ɗauke shi jami'in tsaro.
Abin ba zai kyau ba kenan.
To in ya je ina me zai yi? Zai yi ƙoƙari ya retrieving abin da ya kashe ne. Saboda haka gaskiyar magana shine sai an zauna, shugabanninmu sun yi taliki, sun yi kallo, sun yi wa harkar tsaron nan duban da ya kamata su yi mata. Amma wallahi in muka ci gaba a haka ba mafita. Sai dai Allah ya kyauta.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
To kuma kuda yake dole za mu takaita a nan, kasance lokaci ya yi mana halinsa. A masu kallon mu da sauraron mu, kusan za mu iya cewa ba mu ce komai ba akan shi wannan maudu'i da muka ɗauko na wato abin da ke da alaƙa da rashin aikin yi ga matasa da kuma matsalolin harkar tsaro. Sai dai kuma dole anan za mu karkare duba da lokaci ya yi mana halinsa. A madadin waɗannan manya-manyan baƙi da suka kasance tare da mu, wato Malam Abakar Rijau da kuma Malam Yahaya Abdullahi Birnin Gwari, a cikin wannan shirin namu na Dandalin Matasa, da kuma ɗaukacin yan da suka taimaka wajen isowar shirin gare ku, ni da na jagoranci wannan shiri, Muhammad Salih Harun, nake cewa da matasa su yi haƙuri. Wannan abubuwa da muke faɗa muna faɗa ne domin a tare a gyara, ba don a kwankwasa su ko a nuna cewa suna da gazawa ba. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora, Allah ya sauya rayuwarmu daga marar kyau zuwa ga mai kyau. A madadin kuma daukacin yan uwa nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance da ku a wani shirin insha Allah.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. A Afirka TV 3.